Facebook za su fara biyan content creator a Najeriya. Kana so ka shigo sahun waɗanda za a fara biya? To sai ku biyo mu a cikin wannan bidiyon namu domin ku ga hanyoyin da ya kamata ka juya Facebook ɗinka domin kai ma a fara biyan ka. Kuna tare da ni Ɗan Isa Web3 a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka. Abin da ya kamata ka yi shine, da farko za ka shiga cikin Facebook ɗinka. Idan ka shiga cikin Facebook, za ka juya Facebook ɗinka domin ya koma yadda za a fara biyan ka. Sai ku biyo mu a cikin wannan bidiyo, za mu nuna muku dalla-dalla. Ga wanda ya fara ziyartar mu, yi following ɗinmu ko kuma ya yi mana subscribe. Yauwa, da farko za ka zo ka buɗe Facebook ɗinka. Yauwa. Sannan kun san akwai feji, akwai kuma normal Facebook. To wannan normal Facebook ɗina ne nake so na juya shi domin ni ma a fara biya na. Me ya kamata na yi shine zan zo in danna wajen profile. Idan na danna profile, za ku ga daga nan wajen add story da edit profile akwai wani gu 3 dash 3 dot kenan. Sai ka danna shi, wannan ɗigo guda ukun. Za ka zo daga farko za ka ga an sa follow setting, profile status, sai ka zo ka danna wannan gurin mai alamar akwatin nan da aka sa turn on professional mode, sai ka danna shi. Kana danna shi za ka ga ya nuno ma kamar haka: turn on professional mode, add new tools your profile so you can grow as a creator on Facebook. Yawwa. Sannan su ma kamar yadda YouTube suke da policy na cewa sai ka samu subscriber kaza, to su ma wa'annan suna da shi. Idan a normal Facebook ne profile, yana buƙatar a ce ka samu aƙalla mutum 5,000 sun yi following ɗinka. Sannan kuma za ka dinga ɗora bidiyoyi wanda suka kai minti 3. A cikin minti 3 nan ana so a cire minti 30,000. Za ku ga zan nuna muku gurin. Sai mu danna nan wannan gun da aka sa turn on. Kana danna turn on, yauwa, za ku ga an sa finish setting up your profile. Za ka yi finishing ɗin. Yanzu ka ga ka yi wannan, sai aka ce review privacy setting, 0 of 2 step complete. Bari mu gani. Yauwa, gashi nan kuna gani. Daga ƙasa za ku ga gurin da aka sa establish your presence. Ka gani na yi adding profile picture ɗina, hoto na ya hau, cover ta hau. Akwai cover da za ku sa ta bayan hotonka. Sannan add your bio na yi, select your profile categories na yi. To idan duk ba ku yi ba, dole sai kun zo kun cike wannan gurin shi ma. Yauwa, idan ka gama da nan, ka ga ka gama wannan kenan. Gashi nan kamar yanzu wannan cover da kuke gani ita ma ta yi amfani kenan. Yauwa. Sai mai mutum ya kamata ya yi shine, akwai abubuwa da dama wanda mutum ya kamata dole sai ya san su dangane da yadda Facebook za su fara biyan ka. Bacin ka gama wannan, ka juya Facebook ɗinka ya koma professional. Yauwa, akwai gun da aka ce kuma dashboard. Kun ga gurin ya canza maimakon ɗazu da kuka ga edit da waye, to yanzu gashi nan see dashboard. Sai ka zo ka danna shi. Yauwa, kana danna dashboard za ka ga an sama "Welcome to professional dashboard Tanimo. Manage content in one place, explore tools and support your goals." Sai ka ce get started. Ana danna nan gurin, me zai nuna mana shine ga gurin da muka gaya muku requirement ɗinsu. Akwai nan gurin wajen performance ɗin nan, akwai engagement, akwai net followers. Net followers ɗinka shine dole sai ka kai mutum 10,000 a ƙa'ida, amma a normal nan ana neman mutum 5,000. Nan kuma aka ce 3 second video view. A bidiyoyin da ka ɗora dole a samu bidiyoyi da suka kai awa da suka kai 3 second video, za a ɗauke su har su tara 30,000. Kun gan shi nan, from previous 28 days ake buƙata. Yauwa, wannan shine a taƙaice abubuwan da ake buƙata ka yi domin kai ma a fara biyan ka. Ga su nan abubuwan kamar haka. Aka sa not yet eligible, ka har yanzu ba mu kai requirement ɗin ba. Akwai ad on reels, za ka dinga ɗora bidiyoyi a wannan guri. Sannan akwai bonus, akwai in stream. Wannan in stream ɗin ad shine wanda mutum ya kamata ya focusing a kan shi domin a nan ne aikin yake. Yauwa, a nan ne za ka yi applying ɗin monetization ɗinka da dai sauran duk abubuwan da ya kamata. Ga shi nan a cikin wannan gurin professional dashboard, za ku ga yadda Akwai insights, za ku ga yadda shi kansa Facebook ɗin yake tafiya da manyan ƙasashe da suke yawan kallon shi da dai sauransu, da manyan birane da dai sauransu. To haka shine za ka iya juya normal Facebook ɗinka ya koma professional domin kai ma ka fara karɓar kuɗaɗen da Facebook suka ce za su fara biya. Amma akwai ƙa'idoji wanda bidiyo za ka dinga haɗa shi kansa, bidiyon nan ya dinga kasancewa original bidiyo ne, ba copy kai ba and paste. Za ka haɗa shi da kansa, ya danganta, wani za ka ga yana koyar da ilimi, wani yana koyar da yanayin fasaharsa da basirarsa, wasu za ka ga 'yan comedy ne, wasu 'yan fim ne. To duk wannan hanya ce wacce in sha Allahu za ka samu kai ma Facebook su saka a cikin content creators ɗinsu wanda za su dinga biyan ka. Kar ku manta da sharing da like.